يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To muna daɗa godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala bisa dama da iko da ya ba mu na dawowa bakin karatuttukanmu. Muna roƙon Allah ya sanya albarka cikin abin da muka gabata. Allah ya sanya albarka cikin abin da za mu gabatar. Allah ya sa karatuttukanmu su amfani mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisi, wal qur'anu hujjatul laka aw alayka. Annabi ya ce alqur'ani zai zama hujja gare ka ko ya zama hujja akan ka ranar alkiyama. Ka karanta alqur'ani, an karantar da kai alqur'ani, ka yi aiki da alqur'ani, ka yi aiki da sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai alqur'ani ya zama hujja gare ka. Ka karanta alqur'ani ko an karantar da kai alqur'ani amma kai watsi da alqur'ani, to alqur'ani sai ya zama hujja a kanka. Allah ya samu gama lafiya. Allah ya samu gama lafiya. Mun kwana a ƙarshen aya ta 34 cikin suratul baqara. Umarni da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa mala'iku su yi sujuda ma annabi Adam alaihi salatu wassalam. Kuma dukkan mala'iku sun yi sujuda. Wadda bai yi sujuda ba shine Iblis. Mun karanta kuma Iblis ba mala'ika ba ne ba, sai dai na cikin tawagar mala'iku lokacin da Allah ya yi wannan umarni, to kuma umarnin sai ya shafe shi. Allah ya ce, fasajadu illa Iblis aba. Duka mala'iku sun yi sujuda, sai Iblis ne ya ƙi, wastakbara, ya yi girman kai, wa kana minal kafirin, ya kasance daga cikin kafirai waɗanda ba su da rabo a ranar alkiyama. Mun karanta hatta irin maganganun da ya faɗa a gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma yadda Allah ya tsoratar da 'yan Adamu alaihi salatu wasalam da su ƙaurace mishi, domin ta kowace fiska zai iya ɓullo musu. Muna roƙon Allah ya tsare mu daga sharrinsa. Allah ya tsare mu daga sharrinsa. To za mu tashi a farkon aya ta 35. To sai Allah ya ce,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما، وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأذلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ga Annabi Adam alaihi salatu wassalam, wa ƙulna ya Adamu. Allah ya ce sai muka ce ya Adamu. Yanzu dai a gaba ga Annabi Adam alaihi salatu wassalam, Iblis ya ce ba zai mai sujuda ba. Ya aminta da azabar Allah, ya yarda da wuta, ya yarda da mummunan makoma akan yi sujuda ma Annabi Adam. To bayan Allah ya tsine mishi albarka, Allah ya nesantar da shi daga rahamarsa, Allah sai ya ce wa ƙulna ya Adamu. Allah ya ce sai muka ce ya Adamu uskun anta wa zaujukal jannata, ka zauna da kai da matarka a cikin gidan aljanna. Na muku tanadin aljanna, a nan za ku yi rayuwa, a nan za ku zauna da iyalinka. Uskun anta wa zaujukal jannata, ku zauna ku samu natsuwa, ku ɗebe kewa a cikin gidan aljanna. Wa kula min haragadan, ku ci ku sha a cikin wadata da yalwa, haisu shi'ituma, yadda kuke so a cikin gidan aljanna. Duk abin da kuke so ku yi, ku yi kayanku, ku ci, ku sha, ku rayu rayuwa a cikin nishaɗi. Amma dai wala taqraba hadhihi shajara, amma ku biyun nan da kai da matarka kar ku kusanci wannan itaciya. Fatakuna mina zalimin, idan kun kusance ta, ma'ana idan kun ci 'ya'yanta, fatakuna mina zalimin, za ku kasance daga cikin waɗanda suka zalunci kansu da kansu. Allah ya ce ya Adam, da kai da matarka Nana Hawwa'u alaiha salam, ku zauna a cikin gidan aljanna. Wa kula min haragadan, ku ci ku sha cikin yalwa da nishaɗi da kwanciyar hankali a cikin wadata. Haisu shi'ituma, ku ci ku sha yadda kuke so, kudu da arewa, gabar da yamma. Amma dai wala taqraba hadhihi shajara, kar ku sake ku kusanci wannan itaciyan. Allah sai ya nuna musu wata bishiya a cikin gidan aljanna. Waɗansu malaman tafsiri su ce ita itaciyar ita ce kaza, wata su ce ita ce kaza, sunanta kaza, amma dai meye sunanta? Ma anzalallahu biha min sultan. Wala taqraba hadhihi shajara, Allah ya ce kar ku kusanci wannan itaciyan, fatakuna min zalimin, za ku kasance daga cikin waɗanda suka zalunci kansu. Allah ya ce fa azallahuma shaytanu anha, abadahuma shaytanu anha, azhabahuma shaytanu anha, haɗin nan ya udu ilal jannati. Hasada sai ta kwashi Iblis, yaga yadda aka tsine mishi albarka, yaga yadda aka nisanta shi da rahama, yaga damar da Allah ya ba mu Annabi Adam da matarsa, sai ya zo ya gusar da su daga wannan ni'ima. Fa azallahum ash-shaytanu anha, shaydan sai ya gusar da Annabi Adam alaihi salatu wassalam, ma'ana ya zam sanadin barin su gidan aljanna. Allahu akbar. Ba ta hanyar da bai bullo musu ba, ya je ya dawo. Fa waswasa ilaihi shaytan qala ya Adamu hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajara illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidin wa qasamahuma inni lakuma la minan nasihin. Ya dinga rantse musu da Allah, ya ce nasiha nake muku. Allah ya ce fadallahuma bi gurur. Sai gashi yau burinsa ta cika.
Annabi Adam alaihi salatu wassalam da matarsa sai suka je suka tsinki itaciyar nan sai suka ci. Fa'azallahuma shaytanu anha, shaydan sai ya tatile su, ya gusar da su daga cikin gidan aljanna. Allah ya ce fa akhrajahuma mimma kana fihi, sai ya fidda su daga abin da suke ciki da shi da matarsa na ni'ima da walwala na gidan aljanna. Wa qulna, Allah ya ce to sai muka ce ihbitu ba'dukum li ba'din adu, ku sauko mun daga aljannata. Sashi yana abokin gaba ga sashi, da kai da matarka ku dai sani Iblis abokin gabanku ne. Qulna habitu, Allah ya ce sai muka ce to duka ku sauko. Ihbitu alkitab li Adam wa Hawa wa Iblis, ba'dukum li ba'din adu, sashin ku abokin gaba ne na sashi. Inna shaytana lakum aduwwun fattakidhuhu aduwwa. Allah ce ku fita mun daga cikin aljannata. Wa lakum fil ardi mustaqarrun, kuna da mazauni matabbata a bayan ƙasa, ma'ana kuna da wajen zama a bayan ƙasa. Zan mai da ku rayuwa a bayan ƙasa, duniya za ta zama nan ne wajen gudanar da rayuwanku. Wa mata'un ilahin, da kuma jin daɗi da za ku yi na rayuwa da na baku zuwa wani lokaci da na yanke muku, shine zuwa ƙarshen ajalinku. Allah ya ce fatalaka Adamu min rabbihi kalimatin, annabi Adam sai ya karɓi waɗansu kalmomi daga ubangijinsa, fataba alaihi, ya tuba ma Allah, kuma Allah ya yafi annabi Adam. Innahu huwa tawwabur rahim, lalle Allah mai yawan tuba ne kuma Allah mai jin kai ne. Jama'a muna ji yadda Iblis ya shigo ma annabi Adam, kamar yadda muka karanta a baya, babu wata fiska da Iblis bai zo ma annabi Adam alaihi salatu wasalam ba, don me? Domin ya samu ya taɓar da shi ga cin wannan 'yar itaciya, domin ya samu ya fitar da su daga cikin gidan aljanna. Ya gaya musu wannan, ya gaya musu wannan, ƙarshe har dai ya yi nasara. Annabi Adam alaihi salatu wasalam da matarsa suka ci wannan itaciya. Lokacin da suka ci itaciya, Allah sai ce musu to su fita daga cikin gidan aljanna. Qulna habitu ba'dukum li ba'din adu. Allah ya ce sai muka ce ku fita daga cikin gidan aljanna, ku sauka, ku koma rayuwa a cikin duniya. Bayan annabi Adam alaihi salatu wassalam ya ci wannan itaciya, matarsa ta ci. Ina ce dama dokan da aka yi kasu ci, to yanzu ina sun ci. Allah sai ci wa nadahuma rabbuhuma.
وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين.
Na'am.
قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Na'am.
قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Allahu akbar. Qala fiha tahayuna.
قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون.
Allah ya ce wa nadahuma rabbuhuma, ubangijinsu sai ya kiraye su, annabi Adam da matarsa. Allah ya ce musu alam anhakuma an tilkuma shajara, ashe ban hane ku cin wannan itaciyan ba? Wa aqullakuma, ba na gaya muku ba, inna shaytana lakuma aduwwun mubin, cewa shaidan maƙiyinku ne mabayyani, ku biyun nan da kai da matarka. Allah ce ba na gaya muku ba. Wa nadahuma rabbuhuma, ubangijinsu sai ya kiraye su, ya kira annabi Adam, ya kiraye Hawwa. Allah ya ce musu alam anhakuma an tilkuma shajara, ba na hane ku cin wannan itaciyan ba, ba na ce kar ku ci ba?
Wa aqul lakuma, ba na gaya muku ba, inna shaytana lakuma aduwwun mubin, shaydan maƙiyi ne mabayyani akan ku, duk abin da yake tsautsayi ne ko kasada zai afkar da ku ciki. Allah ce ba na gaya muku ba. Annabi Adam da matarsa ba su ce komai ba. Qala rabbana, suka ce ya Ubangijinmu, zalamna anfusana, Allah mun cuci kanmu. Wa in lam taghfir lana, Allah in baka yi haƙuri ka gafarta mana ba, wa tarhamna, Allah in baka ji tausayin mu ka mana afuwa ba, lanakunanna minal kasirin, za mu kasance a cikin waɗanda suka yi asara a gaban ka Allah. Sun tuba ko ba su tuba ba? Qala rabbana, suka ce ya Ubangijinmu, zalamna anfusana, Allah mun zalunci kanmu, mun yi ma kanmu ba daidai ba. Wa in lam taghfir lana, Allah in baka gafarta mana ba, wa tarhamna, Allah in baka ji kanmu da rahama ka mana afuwa akan cin itaciyan nan ba, lanakunanna minal kasirin, za mu zama daga cikin waɗanda suka yi asara. Allah sai ya ce fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi. Kalmomin da annabi Adam zai tuba ma Allah ma, Allah ne ya lakkana mishi wannan kalmomi. Annabi Adam ya karɓi kalmomin ya tuba da wannan tuba da muka karanta a cikin suratul A'raf. Fataba alaihi, Allah sai ya yafi Annabi Adamu. Magana ya wuce ko bai wuce ba? Amma jama'a ku ji, duk da Allah ya yafi, sai ya ce ma Annabi Adamu ku fita mun daga aljannata. Allah baka yafi ba ne? Ya ce na yafi. Allah baka yi haƙuri ba ne? Ya ce na yi. Magana bai wuce ba ne ba? Ya ce magana ya wuce, amma dai ku fita mun daga cikin aljannata. Qala habitu minha ba'dukum li ba'din adu. Qala habitu minha jami'a, duk ku haɗu ku fita mun daga aljannata. Allah baka mana afuwa ba ne? Allah ya ce na yi. Walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Qala fiha tahyawun, Allah ya ce duniya da ku koma, a nan za ku je ku yi rayuwanku. Wa fiha tamutun, a cikin ta za ku yi ta mutuwa. Wa minha tukrajun, a cikin ta za a fidda ku. Duniya dai za ku koma duniya. Baba mata, wannan shine sunnar Allah. Sunnar Allah ce kauniya allati la tatagayyar. In dai za ka yi laifi, in dai za ka yi laifi, wallahi kamar kana raba goron gayyatan kar ka zauna lafiya ne a rayuwa. Shi Allah ba a taɓa wadda ya yi doka ya taka dokan kuma ka wuce salin alin ba. In ka ga mutum yana saba ma Allah, idan ka ga mutum yana laifi, wai ya jarabtu da laifi, kamar yana raba goron gayyatan kar ya zauna lafiya ne a rayuwarsa. Ba a taɓa wadda ya saba ma Allah, Allah ya bar shi ya zauna lafiya ba, ba a taɓa yi ba. In dai za ka yi laifi, ba za ka zauna lafiya ba. In dai za ka yi laifi, ba za ka zauna lafiya ba. Duk wannan shaye-shaye da kaga mutane suke yi, zinace-zinace da mutane suke yi, wallahi bashi suke ɗauka. Har abada wannan sunnar Allah ce kauniya. Duk al'ummar da ka ji an mata walakanci, laifi ta yi. Duk al'ummar da kaga Allah ya walakanta ta, ya azabtar da ita, ya kaskantar da ita, ka je ka ji meye dalili, shine laifi. Laifi ta yi. Ai Allah cewa yake yi, am hasibal ladina ya'maluna sayyi'ati an yasbiquna, Allah ce sa'a ma yahkumun. Allah ce tsammani suke yi, am hasibal ladina ya'maluna sayyi'at, yanzu waɗanda ke aikata miyagun ayyuka tsammani suke yi an yasbiquna, za su wuce su tafi babu komai, ba damu musu komai ba. Allah ya ce haka suke tsammani. Am hasibal ladina ya'maluna sayyi'at, Allah ya ce yanzu waɗanda suke aikata miyagun ayyuka tsammani suke yi an yasbiquna, za su wuce mu su tafi abunsu ba mu musu komai ba. Allah ya ce sa'a ma yahkumun, tir da wannan tunanin inji Allah. Ka ɗauka za ka saba mishi ka sha. Allah ya ce wannan tunanin mummunan tunani ne. Amin. In dai za ka yi laifi, ba za ka taɓa zama lafiya ba. Sabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba su taɓa gamuwa da wani tsautsayi da ya ɗaga ma duniyar musulunci hankali, ya ɗaga wa musulmai hankali ba, irin abin da ya faru da su a yaƙin Uhudu.
Baradan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mutum 70 aka kashe a ranar sanadiyar laifi ɗaya. Walaqad sadaqakumullahu wa'adahu idh tahsunahum bi idnihi hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaitum wa asaitum
ولقد صدقكم الله ولقد صدقكم الله وعده إذ تحصونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون.
hatta idza fashiltum Allah ya ce walaqad sadaqakumullahu wa'adahu, hakika Allah ya cika muku alƙawari, dama yayi alƙawarin zai taimake ku. Idh tahsunahum bi iznihi ay taqtulunahum bi iznihi. Allah ce gashi kuna farɗe abokan gaban ku da izinin Allah. Hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaitum wa asaitum qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. Sahabbai suka ce yaya ta juye mana? Allah ce ku kuka ja ma kanku, don annabi yayi doka waɗansu sun taka dokar. Ku duba annabi Yunus alaihi salatu wassalam. Annabi Yunus ba manzo ne. Wa inna Yunusa laminal mursalin.
وإن يونس لمن المرسلين.
Idh abaka ila al-fulk al-mashhun.
إذ أبق إلى الفلك المشحون فساهم فكان من المدحضين فالتقمه الحوت وهو مليم فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
Lalabisa fi batnihi ila yawmi yub'asun. Allah ya ce wa inna Yunusa laminal mursalin. Allah ya ce tabbas annabi Yunus alaihi salatu wassalam yana daga cikin manzannin Allah. Shi annabi Yunus wa'azi ya je, da'awa Allah ya aike shi a matsayinsa na manzo. Sai ya je ya gamu da fanɗararrun mutane a farkon al'amari. Idan ya yi wa'azi a mishi ihu, idan ya yi wa'azi a mishi a tule, sai ya yi fushi, sai ya tafi ya basu. Me laifinsa? Ba a ce ya tafi ba, ya tafi. Wa zannuni idh dhahaba mughadiban.
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Allahu akbar. Allah ya ce wa zannuni.
فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين.
Allah ya ce wa zannun shine annabi Yunus. Idh dhahaba mughadiban. Allah ya ce ya tafi ya bar mutanensa a cikin fushi. Fa zanna allan naqdira alaihi, sai yayi tsammanin ba da mu yi mishi komai ba. Allah ce sai muka hada shi da matsala. Fanada fi zulumat, sai gashi yana ta addu'a, yana ta kira a cikin dubbai na ruwa da cikin kifi. Allah ya ce idh abaka ila al-fulki al-mashhun, lokacin da ya fita daga cikin mutanensa sai ya je ya shiga cikin wani jirgin ruwa da aka mishi lodi. Ana tafiya, ana tafiya a cikin ruwa, sai direban jirgi ya ce fa jirgi ya samu matsala. Jirgi ba zai iya ƙarasawa da fasinjoji bakin gaba ba. Ɗayan biyu, ko dai a rage fasinja a ruwa ko kuma a jira kawai ta Allah ta kasance. To sai aka daidaita a cikin jirgi. Me ya kamata? Aka ce a duba irtikabu a kafi darrai, menene mafi sauƙi? Sai aka ce a rage fasinja da dukkan jama'a su nitse a ruwa, ai gwanda a rage mutum ɗaya ko biyu daga cikin fasinjoji. Sai aka ce to amma maimakon kuma a nuna wani a ce ya faɗa ruwa ko a jefa shi a ruwa, a yi kuri'a. Wannan shine babi da zai bayyanar da adalci. Kowa ya yarda duk wadda kuri'a ta faɗa kansa zai yi haƙuri ya faɗa ruwa. Fasahama fakana min al-mudhadin, ai faqara fakana min al-mudhadin. Annabi Yunus ya shiga kuri'a, kawai sai kuri'a ta faɗo kansa. Abdullahi dan Abbas ya ce lokacin da aka yi kuri'ar farko ta faɗa kan annabi Yunus, to sai mutanen jirgi suka ce a'a, Wannan ai tun da mai wa'azi ne, a sake. Sai aka yadda a sake. Ka san ai ana ɗan ɗaga mana kafa wani lokaci. Sai a ce to tun da dai wannan Ustaz ne, malam ne, a ɗan bar shi kawai ya wuce. Sai aka sake kuri'a ta biyu, sai ta sake faɗuwa kan Annabi Yunus. Abdullahi dan Abbas ya ce tana faɗuwa akan Annabi Yunus a karo na biyu, Annabi Yunus ya gane ba jirgi ba ne ya samu matsala, matsala ce tsakanin shi da wadda ya halicce shi. Kawai ya gane ya taba Allah ne. Kawai sai ya faɗa ruwa. Faltaka mahulhutu wa huwa mulim. Yana faɗawa ruwa, kifi sai ta haɗe shi, sai ta yi ƙasar ruwa da shi. To shi dama ya san inda ake cankota, yana ganin shi a wannan matsalar, kawai sai ya fara la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Har Allah ya ce falaula annahu kana minal musabbihin, in ba dun kasantuwarsa ya riƙe wannan tasbihin ba, la labitha fi batnihi ila yawmi yub'asun, da zai ta zama a cikin kifin har ran da za a tada bayi a filin alkiyama. Allah ce da ba zai fito ba. Me yayi? Allah ce ya tafi ya bar wa'azi ba a ce mishi bari ba. Ai shine lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya zo yake da'awa, kafirai suna mishi walgaufi, a mishi hayaniya, a ihu. Allah sai ya ce mishi wasbir li hukmi rabbika wala takun ka sahibil hut.
واصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم.
Allah ya ce daure ka jure ka ci gaba, wala takun ka sahibil hut, kar ka yi irin abin da Annabi Yunus yayi, matsala za ta biyo baya. In dai mutum za a yi doka ya tsallake, to akwai matsala. Duk al'ummar da kaji Allah ya halakar da ita, malam fa laifi ta yi, laifi ta yi. Ibn al-Qayyim yake cewa ba wadda yayi ganganci ma kansa kamar wadda ya saba ma Allah da gangan. Duk al'ummomin nan da kake ji, babu gatan da Allah bai musu ba, babu gatan da Allah bai, babu rufin asirin da Allah bai musu ba. Da suka yi laifi sai ta ɓaci, da suka yi laifi sai ta ɓaci, ba abin da Allah bai musu ba. Ka duba Suratul Rum, Allah ya ce awalam yasiru fil ardi fayanzuru.
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah ya ce da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam awalam yasiru fil ardi, wai me zai hana mutanenka su yi yawo a bayan ƙasa, fayanzuru kaifa kana aqibatul ladina min qablihim, su je su ga yadda ƙarshen waɗanda suka gabace su ya ƙare. Allah ya ce su yawo masu gani. Kanu ashadda minhum quwwatan, Allah ya ce su waɗancan sun ma fi mutanenka ƙarfin jiki da ƙarfin zuciya. A Suratul Tauba ya ce kanu ashadda minhum quwwatan wa akthara amwalan wa aulada. Allah ya ce sun fi al'ummar ka kuɗi, sun fi su dukiya da yaya, su waɗancan da suka wuce. Allah ya ce ku yi yawo, ku je ku ga gidaje na waɗanda suka gabace ku, ku ga yadda ƙarshen su ta ƙare. Kanu ashadda minhum quwwa, Allah ya ce sun fi naka ƙarfin jiki, wa atharul arda, sun nome duniya, sun bincike ma'adinan da ke cikin ƙasa, wa amaruha, sun raya duniya, sun ciyar da ita gaba, akthara mimma amaruha, sama da yadda mutanenka suka ciyar da duniya gaba. Amma waja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, manzanninsu sun zo musu da hujjoji bayyanannu, su bi Allah su yi addini, suka ƙi, Allah ya walakantar da su. Fama kana Allah liyazlimahum, Allah ba ya musu haka don ya zalunce su ba ne, walakin kanu anfusahum yazlimun. Allah ce su suka cuci kansu. Duk abin da Allah ya muku na ni'ima, idan ba ku bi Allah ba, ba za ku amfani abin ba. Duk abin da Allah ya muku, malam, Idan gida-gida, kowane gida za a samu rijiyar fetur, idan ba ku bi Allah ba, ba za ku amfani abin ba. Allah ya sharɗanta jin daɗi, kwanciyar hankali, zaman lafiya da binsa. In ba ku bi Allah ba, ba za ku zauna lafiya. A cikin Suratul Ahqaf Allah na bayanin Adawa, sai yake cewa walaqad makkannahum fima in makkannakum fihi.
ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة فما أغنى عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء
Allahu akbar.
إذا كانوا يجهدون بآيات الله وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Allah ya ce walaqad makkannahum, Allah ya ce hakika mun ba su tamkini, power da iko a bayan ƙasa, fima in makkannakum fihi. Da yawa daga cikin malaman tafsiri suka ce in ɗin nan shar'iyya ce, jawabu shar'i mahzuf taqdiruhu kafartum wa tagaytum. Allah ya ce mun ba su power, mun ba su dama, mun ba su tamkini, fima in makkannakum fihi, wadda ku in mun ba ku irin abin da muka ba su, ba da ku bi Allah ba, kafirci da ku yi. Waja'alna lahum sam'an wa absaran wa af'idatan. Allah ya ce mun ba su ji, mun ba su gani, mun ba su basira. Allah ya ce fama agna anhum sam'uhum wala absaruhum wala af'idatuhum min shay'in. Amma da jinsu da ganinsu da fasaha da muka ba su, Allah ya ce bai amfane su ba duk kankantan amfani. Me dalili? Allah ya ce idh kanu yajhaduna bi ayatillah, don sun yi musun ayoyin Allah. Wa haka bihim ma kanu bihi yastasi'un, abin da suka yi izgili da shi, Allah ce shi ya sauko musu. Al'umma ba za su ji daɗi ba, ba za su zauna lafiya ba, buƙatar su ba za ta biya ba har sai sun bi wadda ya halicce su. Jama'a muna fahimta? Jama'a yanzu muka karanta Annabi Adam alaihi salatu wasalam, Allah na ce mishi uskun anta wa zawjukal janna wa kula minha ragadan haisu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min zalimin. Yau sai ga Annabi Adam alaihi salatu wasalam, Allah ya ce musu su sauko daga cikin gidan aljanna. Baban Amar, sai da aka wayi gari Annabi Adam da yake cikin ragadan ɗin nan sai da ya dawo sai ya yi noma ya ci abinci. Nana Hawwa'u da take cikin ragadan ɗin nan sai ta ɗora murhu ta girka abincin da za ta ci da 'ya'yanta. Ba fa ba a yafe musu ba. Kai ne za ka yi ba daidai ba to ka zauna lafiya? Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Duk lokacin da kaga kissa a Qur'ani akwai abin da ake so a gaya maka ne na darasi. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Allah ya ce cikin kissoshi da muke kissanta muku na Alkur'ani akwai ababen ɗaukan izina ga masu hankali. In ana baka kissan Annabi Adam, kar ka ɗauka wai ana gaya maka cewa wani abu ne ya taɓa faruwa a tarihi. Ana so ne a cikin kissar ka koyi karatu. Ana so ne ka ɗauki karatu. Allah ya ce fatalaka Adamu min rabbihi kalimatin. Annabi Adam alaihi salatu wasalam sai ya karɓi kalmomi daga ubangijinsa, ya tuba ma Allah, fataba alaihi, kuma Allah ya karɓi tubansa. Innahu huwa tawwabur rahim. Lalle Allah mai yawan karɓan tuba ne na bayi, sannan mai jin kai ne. Wannan ishara ce akan duk abin da muke babu kyau, idan mun tuba mun koma zuwa ga Allah, Allah zai gyara mana al'amari. Idan mun tuba mun koma zuwa ga Allah, Allah zai gyara mana al'amari. Ai su mutanen Annabi Yunus ne, ai sun tsallake rijiya da baya. Saboda me? Saboda sun tuba. Saboda sun tuba. Allah ya sa muna da rabo ranar alkiyama. Allah ya sa muna da rabo. To sai Allah ya ce
قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah ya ce kulna habitu minha jami'an. Allah ya ce sai muka ce ku sauko daga aljanna baki ɗayan ku. Rayuwar kuma a zo a ci gaba da yin ta a duniya. Fa imma ya'tiyannakum minni hudan, idan wata shiriya ta zakke muku daga wajena inji Allah, da kai da zuriyarka, zan ci gaba da aiko da annabawa, zan ci gaba da aiko da manzanni. Wannan jumla ta shafi zuriyar annabi Adam. Fa in ma ya'tiyannakum minni hudan, idan bayan kun sauka a bayan ƙasa, zurriyarka, ‘ya'ya da jikoki da za su ci gaba da rayuwa a bayan ƙasa, to idan wata shiriya ta zo daga gare ni, na turo littafi, na turo annabi, na aiko da manzo, faman tabi'a hudaya, duk wanda ya bi shiriya ta, fala khawfun alaihim, irin waɗannan mutanen babu tsoro gare su, wala hum yahzanun, ba za su yi bakin ciki ba lokacin da za su bar duniya. Fala khawfun alaihim, babu tsoro na abin da za su fuskanta bayan sun mutu, wala hum yahzanun, ba za su yi bakin ciki ba kan abin da za su bari a duniya. Wannan haka duk wani mai imani yake barin duniya, mala'iku sai sun sanar mishi, kar ka daga hankalinka. Abinda za, amin amin, abinda za ka fuskanta na mutuwa za ka samu aminci, abinda za ka bari a baya Allah zai tallafa musu. Allah ya ce fa in ma ya atiyannakum minni hudan, idan shiriyata ta zakke muku ta same ku a nan duniya, faman tabi'a hudaya, duk wanda ya bi shiriyata, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. To irin waɗannan da ke bin wannan shiriyar babu tsoro ko bakin ciki a kansu yayin rayuwarsu, babu tsoro ko bakin ciki lokacin da za su bar duniya. A suratu Taha ya ce fa in ma ya'tiyannakum minni hudan famanittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa. Wanda ya bi shiriyan, Allah ce ba zai bata ba, ba zai taɓe ba, ba zai wahala ba. Duka wannan an sharɗanta shi da bin shiriyar da Allah ya aiko zuwa gare mu. Allah ya ce wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina, amma waɗanda suka kafirce wa Allah suka ƙaryata ayoyinmu, ula'ika ashabun nar, waɗannan su ne ‘yan wuta, hum fiha khalidun. Allah ya ce kuma suna madawwama a cikin wuta. Allah ya tsare mu. To sai Allah ya ce
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
To karatu ya juyo kan banu Isra'il, ‘ya'yan annabi Yaqub alaihi salatu wassalam, abin da ya gudana a rayuwarsu, abubuwa na wa'azi da izna da yake kunshe a cikin rayuwarsu, yadda suka mu'amalanci Allah. Isra'il shine annabi Yaqub alaihi salatu wassalam, ‘ya'yansa su ne banu Isra'il, jikoki, tattaɓa kunne har zuwa tashin alƙiyama. Allah ya ce, ya bani Isra'ila, ya ku banu Isra'il, uzkuru ni'imati allati an'amtu alaikum. Allah ya ce ku tuna ni'imomina da na ni'imtar da su a kanku, wa aufu bi ahdi. Allah ya ce ku cika alkawari da yarjejeniya da muka yi da ku. Ufi bi ahadikum, ni ma zan cika alkawari da na muku, inji Allah. Wa iyaya farhabun. Allah ya ce ku ji tsoro na ni kaɗai na, kar wani abu da kuke jin tsoro ya sa ku saba mini ku yi tarayya da ni. Ya bani Isra'il, Allah ya ce ya ku banu Isra'ila, uzkuru ni'imati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imomina da na ni'imtar da su akan ku. Allah ya musu ni'imomi Da su ma ba za su iya ƙirga waɗannan ni'imomin ba. Daga nan karatun har kusan sati 2 ko 3, irin waɗannan ni'imomi za mu yi ta karantawa da Allah ya nassanta ya ma banu Isra'ila. Duk abin da rayuwa take buƙata an musu, duk gata da rufin asiri da rayuwa take buƙata an musu, amma mafi yawansu sai suka yi butulci ma Allah, sai suka yi butulci ma Allah. Mafi yawansu sai suka yi butulci ma Allah. Dama ni'ima, idan Allah ya maka ni'ima, abin da yake buƙata abun ka kai godiya. Idan Allah ya maka ni'ima, abin da yake buƙata kai godiya, kai godiya, ka ƙara ibada akan ibadarka, ka ƙara ɗa'a akan ɗa'arka, ka ƙara sadaukarwa akan sadaukarwan da ka yi. Ya ce kuma sai in yi ta ƙara maka ni'imomi. Amma duk lokacin da Allah ya maka ni'ima ko ya muku ni'ima sai kuka yi butulci, to abin da ke biyo baya ba shi da kyau. Abin da ke biyo baya ba shi da kyau. To Allah ya musu ni'imomi wanda za mu yi ta karanta ni'imomin nan gaba, har sai da ta kai ma banu Isra'il da breakfast da lunch da dinner duka daga aljanna ake kawo musu. Amma bai sa sun bi Allah ba. Bai sa sun bi Allah ba. Allah ya ce, uzkuru ni'imati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imomina da na ni'imtar da su akan ku, wa aufu bi ahdi, ku cika alkawari da yarjejeniya da na kulla da ku, za ku bi ni, za ku mun da'a, ufi bi ahdikum, ni ma zan cika alkawarin da na muku. Daga cikin waɗannan alkawuran, wa qala la in aqamtumus salata, wa qala Allah.
وإذ أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا.
Na'am.
وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل.
Kuna damuna bilalin, kuna damu. Wa qala Allah, Allah ya ce musu, inni ma'akum, Allah ya ce ina tare da ku. Duk gwagwarmayar da za ku yi a rayuwa, Allah ce zan taimake ku, zan kawo muku ɗauki, zan kawo muku gudumawa, ba zan ba da dama ma wani ya far muku. La in aqamtumus salata, matuƙar za ku tsaye da sallah, wa ataitumuz zakata, za ku ba da zakan dukiyanku, wa amantum bi rusuli, za ku yi imani da dukkan manzannina da na aiko, wa azzartumuhum, za ku taimake su akan da'awansu, wa aqradtumullaha qardan hasanan, za ku ranta ma Allah rance mai kyau, za ku ba da dukiyarku a yi addini. In kun yi wannan alkawarin, la ukaffiranna ankum sayyi'atikum, zan kankare muku laifuffukanku su zam tamkar ba ku yi su ba, wala udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, sannan zan shigar da ku aljanna aljanna wadda koramai suke gudana a ƙarƙashin su. Allah ce wa aufu bi ahadi, ku cika nawa, ufi bi ahadikum, zan cika muku naku. Wa aufu bi ahadi ufi bi ahadikum ya tsaya akan banu Isra'il, ko mu ma al'ummar manzon Allah abin ya shafe mu, ya shafe mu. Yana daga cikin abin da da yawa daga cikin mutane ba su fahimta ba. Sai Allah ya ce in tansurullaha yansurkum, in kun taimaki Allah, kun taimaki addinin Allah, Allah zai taimake ku. Tana daga cikin ayoyin da kusan kowa ya haddace, kuma tana daga cikin ayoyin da galibi ba a fahimce ta. Shi Allah yana cewa in kun taimaki addini zai taimake ku. To mu kuma jira muke sai ya taimake mu mu taimaki addini. Shi yasa za ka yi ta zama zero. Shi abin da ya ce a hakan ka yadda kake nan, tashi ka yi addini, tashi ka taimaki addini, zai taimake ka.
Karka ce wai za ka zauna sai ya taimake ka tukunna kai kuma ka taimaki addini. In tansurullaha yansurkum, ai in ce shartiya, in kun taimaki Allah, kun taimaki addinin Allah, zai taimake ku. To in ba ku taimaka ba, zai taimake ku? In tattaqullaha yaj'al lakum furqana, in kun kiyaye dokokin Allah, kun tsare tsoron Allah, Allah zai sa muku mai rarrabewa, wani rariya, wani matankadi da zai dinga rabe muku abin da zai cutar da ku daga abin da zai amfana da ku. To idan ba ku kiyaye dokokin Allah ba, da a samu ku? Wa aufu bi ahdi ufi bi ahdikum. Dauki ka'ida, duk abin da ka ji Allah ya yi alkawari na tallafi da agaji, wani taimako da zai baku, sharaɗi sai kun yi nashi tukunna ya muku nasa. Wannan ka rubuta ka aji. Duk abin da ka ji Allah ya yi alkawarin zai taimake ku, zai kawo muku gudumawa, zai kawo muku ɗauki, tallafi, sharaɗi sai aikin da ya sa ku kun yi tukunna ya muku na. Ba ku bi Allah ba, Allah zai bi ku ne? Ba ku ji tsoron Allah ba, Allah zai ji tsoron ku ne? Ya tsara yadda za a nemi aure, yadda za a yi aure, yadda za a yi zaman aure. Sai ka ƙibi, sai ka je ka yi naka. In duk limamin duniya an tara sun ci Allah ya ba da zaman lafiya, wallahi ba za a zauna lafiya ba. Auren kan auren waye? Ina haka ki arama. Za ka ga an je an yi fati, an ko kuma duk iskancin da aka yi, idan kawa za ta tafiye ta ce mata Allah ya ba da zaman lafiya. Alright, kaga fa kenan kawa ta yadda ba uwar amarya ke ba da zaman lafiya ba, ba uban amarya ke ba da zaman lafiya ba, ba uban ango ke ba da zaman lafiya ba, ba uwar ango ke ba da zaman lafiya ba. Kowa in zai tafi sai ya ce Allah ya ba da zaman lafiya, kuma ina iskancin ma Allah aka yi wa. To za ku mishi dole ya ba da zaman lafiyan ne? Haka ne? Haka ne? So in ka ji Allah ya yi alkawarin zai sa albarka, zai yi kaza, to idan ka yi yadda ya ce sai ya albarkaci abin. In ka yi yadda kake so, to sai ka je wadda ya koya maka wannan ɗin sai sa albarka a ciki. Haka ne. Wa aufu bi ahdi ufi bi ahdikum. Ku cika alkawari na, Allah ya ce in cika naku. Ma'ana abin da na alkawarta muku, zan taimake ku, zan kawo muku tallafi da agaji, zan kankare muku zunubanku, zan shigar da ku aljanna. Allah ce ni ma zan cika muku. Wa iyaya farhabun. Allah ce kuma in za ku ji tsoro, ku ji tsoro na ni kadai. Shine yujiru wala yujaru alaihi. Qul man biyadihi malakutu kulli shay'in.
قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم مؤمنين.
In kuntum ta'lamun.
إن كنتم تعلمون.
Sayaquluna lillah.
سيقولون لله.
Qul afala tattaqun.
قل أفلا تتقون.
Allah ya ce qul man biyadihi malakutu kulli shay'in. Ka tambayi kafiran Makka, wai wane ne mallakar komai da kowa ke hannunsa? Wa huwa yujiru, yana ba da mafaka, duk wanda ya kawo maka farmaki zai tsare. Wala yujaru alaihi, shi kuma in ya kawo farmaki ba wanda ya isa ya tare. Allah ce ka tambaye su wane ne? Sai yaquluna lillah, sai yaquluna Allah. Allah ce za su ce ni ne. Yujiru wala yujaru alaihi, yujiru wala yujaru alaihi. Allah ce wa iyaya farhabu. Allah ce ku ji tsoro, wa aminu, kuma ku yi imani bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum, wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum, kuma ku yi imani da abin da na saukar na Alkur'ani da sunna wadda ke gaskata abin da ke tare da ku. Ya gaskata Attaura, ya gaskata Linjila, ya gaskata duk wahayi da ya gabata kafinsa. Allah ce ku yi imani da shi. Wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum, ku yi imani da abin da na saukar wadda ke gaskata abin da ke hannunku, ke gaskata littattafan da yake tare da ku.
Wala takunu awwala kafirin bihi, kar ku zam farkon wadda za su kafirce ma alqur'ani. Kun karanta a cikin littattafanku, kun karanta labarin alqur'ani, kun karanta labarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kun karanta sifofin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to kar ku zan farkon wadda za su kafirce. Ku miƙa wuya, ku bi Allah. Wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, kar ku sai da ayoyina da kankanin kuɗi. Thamanan qalila shine duk abin da za a baka a rayuwar duniya, ana ce mishi thamanan qalila. Wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, Allah ya ce kar ku musanya da ayoyina, ku ba da ayoyina a ba ku thamanan qalila. Samanan qalila shine duk abin da za a baka a duniya ana ce mishi samanan qalila. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi
ما عندكم ينفد وما عند الله باق.
Allah ya ce ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq. Duk abin da ke hannunku zai kare, abin da ke gun Allah baya kare, abin da Allah ya muku tanadinsa baya kare. Allah ce to kar ku dinga musanya ayoyina, ku saki ayoyi don biyan bukatanku, ku murɗe ayoyi don biyan bukatan iyayen gidanku, ku murɗe ayoyi don ku biya wata buƙata ta rayuwar duniya na abin da za ku samu. Allah ce kar ku yi haka. Wa iyaya fattaqun, Allah ce ku ji tsoro na a matsayina na mahaliccinku. Amin. Ku ji tsoro na a matsayina na mahaliccinku. Kar ku dinga sai da ayoyin Allah. Kar ku dinga murɗe wuyan ayoyi don biyan bukatunku. Za mu zo mu karanta a gaba. Miyagun malamai suke da shi. Sunanka in kana so a saka a Attaura, idan ka samu gogaggen malamin Bayahude zai iya shigar da sunanka cikin Attaura. Haka ne. Miyagun malamai suka samu. To Allah shine ke jan kunnensu. Wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum. Ku gaskata alqur'ani. Alqur'ani na gaskata abin da ke tare da ku. Wala takunu awwala kafirin bihi, kar ku zan farkon wanda za su kafirce ma alqur'ani. Wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, kar ku musanya ayoyina da abin da za ku rayu da shi a duniya. Wa iyaya fattaqun, ku ji tsoro na a matsayina na mahaliccinku, ku kiyaye dokokina. Wala talbisul haqqa bil batil, kar ku dinga rikita ƙarya da gaskiya, a batar da kafan gaskiya da ƙarya, a zo da shubuhohi. Haka ake. Sai an je an yi magudin zaɓe, an yi duk abin da za a gama, sai a zo a ce tutul mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman in ka san tutal mulka ka yi magudi, ka bari man ka ga tutal mulka. To kuma da ka samu wallahi har malamai suke koya musu haka. Eh mana a to me bambancin wanda yayi magudin zaɓe ya zo ya ce tutal mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u, da wanda ya saci kuɗin mutane shi ma ya ce wa tarzuqu man tasha'u? Me bambanci? Akwai bambanci? Babu. To Allah ya ce wala talbisul haqqa bil batil, kar ku dinga cakuɗa ƙarya da gaskiya. Wa taktumul haqqa, ku ɓoye gaskiya, wa antum ta'lamun, bayan kun san gaskiyan. Allah ce kar ku yi haka, kar ku yi haka. Wala talbisul haqqa bil batil, kar ku dinga cuɗanya ƙarya da gaskiya. Wa taktumul haqqa, ku ɓoye gaskiya, wa antum ta'lamun, bayan kun san gaskiya. Allah ce kar ku yi haka. Ma'ana ku tsaya ku yi addini tsakaninku da Allah. To Allah ya sa mu dace. Allah ya tabbatar da digadiganmu akan doron addininmu. Allah ya sa mu yi lafiya. Allah ya albarkace mu. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu
يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا.
All across ocean and